Hatsarin da ya afku a mahaƙar Cominak da ke garin Arlit na jamhuriyar Nijar ya yi sanadin mutuwar wani ɗan Nijar guda da wani bature guda, yayin da wasu da dama suka ji rauni bayan da kurar ɗaukar kaya ta tsinke ta kuma danne su a lokacin da ake tsakiyar gudanar da ayyukan tattara karafunan da ke dangane ramin mahaƙar. Jaridar ta ce a watan Oktoban 2019 ne aka bayyana shirin rufe kamfanin Cominak daga watan Maris na 2021 sakamakon karewar karfen uranium ɗin da aka shafa shekaru sama da 40 ana haƙowa. Jaridar Le Sahel na cewa gwamnatin Nijar ta jaddada aniyar ci gaba da rufe illahirin mahaƙar zinaren da ake da su a kudancin jihar Maradi, tare da nazarin hanyoyin da za su ba da damar tantance mizanin gurɓacewar muhallin da irin waɗannan ayyuka suka haddasa, yayin da aka ƙudiri aniyar gudanar da bincike domin zaƙulo masu hannu a abubuwan da suka faru a wannan mahaƙa ta yadda za su fuskanci hukunci. Jaridar ta ce taron majalisar ministoci na ƙarshen makon jiya ne ya yanke waɗannan shawarwari sakamakon bahasin da ministar ma'adanai ta gabatar bayan gudanar da wani taron nazari akan makomar mahaƙar da ke kudancin jihar Maradi. Jaridar Le Canard Déchaîné na cewa ƙungiyoyin fararen hula a ƙarƙashin jagorancin Alternative Espaces Citoyens da Rotab Niger sun bayyana shirin fitowa kan tituna a ranar Lahadi 23 ga watan Janairun da muke ciki, da nufin jan hankulan hukumomi a game da halin da ake ciki a jihohin Tilaberi, Tawa, Difa da Maradi, inda 'yan bindiga ke ci gaba da karkashe fararen hula da jami'an tsaro tare da sace-sacen bisashe da tilastawa jama'a biyan haraji. Matsalar da suka ce idan ba a ɗauki ƙwararren matakai ba za ta iya yaɗuwa zuwa wasu yankunan na daban. Jaridar ta ce ƙungiyoyin sun nanata cewa wannan al'amari na wakana ne a wani lokacin da ake fama da ƙarancin abinci, a yayin da farashin ababen masarufi ya cira sama. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce jami'ar Abdulmumuni man fetur na bayan fage a ciki da wajen jami'ar a wani lokacin da jamhuriyar Nijar ta kaddamar da yaƙi da masu fasa kwabrin man fetur. A cewar jaridar, ba'idin barazanar da al'amarin ke yi wa rayuwar ɗalibai da yadda abin ka iya dabaibaye sha'anin tattalin arzikin wannan ƙasa, bai dace da ɗalibai ba da ake yi wa kallon mutanen da za su jagoranci ƙasar nan watan wata rana su rungumi wannan haramtacciyar sana'a.